Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina ta yi murabus daga muƙaminta, ta kuma gudu ta bi ƙasar sakamakon gagarumar zanga-zangar da ke gudana. Tsawon makonni kenan ɗalibai na zanga-zanga a faɗin ƙasar sakamakon wani tsarin ɗaukar aiki da gwamnatin ƙasar ta fitar da suke kira da kota. Bayan ya ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar na tsawon makonni, a ƙarshe babban kotun ƙasar ta soke wannan tsarin ɗaukar aiki a ranar 21 ga watan Yulin wannan shekara da muke ciki. Hakan yasa zanga-zangar talafa. Sai kuma a makon da ya gabata, ɗaliban suka ƙara fitowa inda suka buƙaci Prime Minister Sheikh Hasina ta fito ta ba su haƙuri akan kiran su munafukai da ta yi. Ta sa jami'an tsaro su saki mutanen da suka kama a zanga-zanga farko kimanin mutane 10,000, a bukadin waɗanda suka rasa rayukansu sama da mutane 200, ita kuma ta yi kunnen uwar shegu da su. Al'amarin da ya ƙara rura wutar zanga-zangar aka koma gidan jiya. A yau Litinin kuma har ta kai ga ta yi murabus daga muƙaminta, ta fice ta bar ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa an ganta ita da ƙanwata yayin da suke ficewa da ƙasar a wani jirgin sama mai sauka angulu na sojoji, sai dai babu tabbaci akan inda suka tafi. Wani rahoto ya ce tana wani gari mai suna West Bengal da ke gabashin India, wani rahoton kuma ya ce tana wani gari da ake kira Tripura da ke arewa maso gabashin ƙasar na India. Bidiyoyi da dama sun kara da shafukan sada zumunta da ya nuna yadda 'yan ƙasar suka baza kan tituna suna ihu domin nuna murna tare da yi wa kansu waƙen nasara. Wasu dubunnan kuma sun kutsa har cikin gidan Prime Minister Sheikh Hasina da ke wani gari da ake kira daga Nababan, inda a nan ma suke rairai da kiɗe-kiɗe domin nuna murna. A yanzu dai babban hafsan sojan ƙasar Waƙa Zaman ya sanar da ficewar Sheikh Hasina da ƙasar, sannan ya kafa gwamnatin wucin gadi, ma'ana dai a yanzu ƙasar Bangladesh tana hannun sojoji. To Allah ya kyauta.